Ba za ka taɓa samun shiriya ba akan wata ɗariƙa da ba annaba ba suka kawo ta. Iza duk masu bin ɗariƙun sufaye wallahi wahala suke. In ka ga ɗan ɗariƙa shiga aljanna ko, to albarkacin sallah da azumi da yake ne, ba albarkacin Tijjaniya ba. Amma wallahi ba mai shiga aljanna saboda shi ɗan Tijjaniya, ba mai shiga aljanna saboda shi ɗan kadiriya, sai dai shiga aljanna saboda shi musulmi ne. Sai ita Tijjaniya laifi ne, sai dai kawai Allah ya gafarta mai. Duk wanda ya je lahira da tijjaniyanci, to ya je da laifin da sai dai ana sa rai kila Allah ya gafarta mai, amma ba alkhairi ba ne ya je da shi. Hanya madaidaiciya ƙwaya ɗaya ita ce hanyar da manzon Allah ya kamata da riƙa su ji wannan zancen. Kullu turuqi masduda illa tariqata rasulillahi. Duk wata hanya wallahi a toshe take, ba za ta kulle ba. Mana duk hanyar da ka bi wai kana so ka kai ga Allah, hanyar waliyuwa ne, hanyar waliyuwa ne, za ka karar da rayuwa kana bin wannan hanyar, amma ƙarshe in ka je za ka samu babu ƙofa, a toshe take. Hanyar da za ta kulle ƙwaya ɗaya ce, ita ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Wasu su ɗariƙun sufaye mafi yawancin su wayannan turuq ɗin kamar wai su shortcut suke so su yi. An gane ko? Wai hanyar da annabawa suka kawo wai wannan hanya ce mai tsawo, hanyar azumi da sallah, qiyamul layli da karatun Qur'ani, wannan hanyar ta yi tsawo da yawa. Akwai yanke kawai sai dai mu gansu a gaban mu. Muna nan muna wahala. Shi yasa na ji wani yana tarihin Tijjani, sai ba da tarihin Tijjani cewa ya ɗan yi karatun Qur'ani a gurin wani malami, ya ɗan yi karatun fiqh, ɗan littattafan da Tijjani ya karanta ba su da yawa. Ya ce sauran ilimin kuma duk daga Allah ne, min ladunni ne. Wai shi yanke karatun da ya wajen mutane, ya karanta Akhdari da Risala da ɗan littattafai ba su kwaye kwaye, sai kuma Qur'ani da ya karanta da tajwidi. Ya ce amma sauran ɗimbin ilimin wa atainahu min ladunna ilma ne. Kaga yayi yanke kenan ko? Kai kana nan kana wahala, shi ya je Allah ya koyar da shi. To haka wajen shiga aljanna ma suke gani, wai in dai sallah zaka ka shiga aljanna to ka bi hanya mai tsawo, zaka daɗe baka samu aljanna ba. Ka kawai ka zo ka bi shehunan su. Wani cewa yake wallahi in dai har aljanna kake so, ka daina ba kanka wahala wajen azumi da sallah, duk ka bushe wai kai kana azumin Litinin da Alhamis, ka zo ka so barhama kawai, aljanna za a baka ko baka so, da tsiyama sai an kai ka aljanna. Kaga wannan hauka ne. To babu wata hanya da za ta kai gurin Allah sai hanyar da annaba suka kawo. Duk wani abu da wani zai kawo, to wallahi ba hanyar Allah bace. Fa innahu Siratul Mustaqim. Hanyar annaba ita ce kadai hanya madaidaiciya. Ita ce da in ka bi ta tiryan tiryan wallahi za ka tike a aljanna. Sai ce siratul ladina an'ama Allahu alaihim, shine hanyar wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyyin, cikin annabawa, was-siddiqin, da kuma siddiqai. Wannan ne ce makami na biyu bayan makamin annabta shine makamin siddiqiya ko? Yawa, wanda kuma yake da wannan makami cikin al'ummar nan shine Abubakar Siddiq. Haka Maryam Allah ce wa ummuhu siddiqa. Yasa muke da aqidar cewa bayan annabawa babu mai daraja a duniya cikin mutane, in ka cire annabawa to mutum na farko shine Abubakar Siddiq. Yasa Allah da bayan ya kawo maqamun nubuwa sai kuma ya kawo maqamus siddiqiyya, minan nabiyyin was siddiqin. Wannan shi yasa bayan manzon Allah ya bar duniya to khalifan shi na farko dole zama Siddiq, domin daga annabta sai siddiqiyya, was shuhada sai kuma shuhada. Kaga Umar shahidi ne ko? Usman ma shahidi ne, Aliyu ma shahidi ne, dukansu sun yi shahada. To zaman nubuwa, siddiqiyya, sai mene? Sai shahada. Hatta khilafancin haka ya zo. Bayan khilafa, bayan nubuwa sai aka samu khilafa a hannun Siddiq, sai kuma khilafa a hannun shuhada a guda uku, was salihin, sai kuma bayan Allah na ƙwarai. To wannan shine kadai hanya madaidaiciya. Muna fata Allah ya shirye da mu. Za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.